Assalamu alaikum. To, ina 'yan statistics, yau na dawo gare ku. Yau kuma na zo mana da table. Ba rubuta tambaya ba saboda ainihin allo na baya ɗaukan abubuwan da nake so ya ɗauka, amma zan gaya muku su ga kai. Nan scores ne aka ba. Me scores? Kamar maki, kun yi jarabawa, ga makin da Bello ya samu, ga makin da Musa ya samu, ga makin da Tambol ya samu, misali ko? Frequency shi kuma yana magana ne akan adadin yawan ɗalibai. So wannan table kawai aka bamu wanda ya ɗauki scores da frequency. Zai muku bayanin shi kafin mu zo kan tambayoyin da zamu yi. Tambayoyin da nake so mu amsa akan wannan table su ne mean, median, mode, variance da standard deviation. Zan nuna muku yadda za ku samu wayannan guda biyar. So amma na me yake nufi? Wannan group data kenan. An yi grouping ɗinsu saboda ɗaliban sun yawa. Idan kana son ka san ko ɗaliban su nawa ne, sai ka tara wayannan lambobin gaba ɗaya. Zai baka adadin ɗaliban da suke cikin wannan class ɗin. Amma abin da yake nufi, ɗalibai huɗu su suka ci maki tsakanin 51 zuwa 60. Misali kenan. Mutum takwas daga cikin ajin nan sun samu maki 61. Range ne kawai, ba wai ana nufin wai sun ci 61 ko akwai wanda ya ci 62, 63, 64. Interval ne kawai tsakanin maki 61 zuwa maki 70 mutum takwas suka samu a cikin wannan ajin, har zuwa wayanda suka ci maki tsakanin 91 zuwa 100 su huɗu ne kawai. So ya za a yi ka samu mean da median da mode? So shawarar da zan baka shine ka fara rubuta formulanka, ka tabbatar da ka san formulanka. So shi mean haka inkiya ta take ko alama. Yana da formula wadda ake kira summation. Wannan yana nufin ka tara duka ko fx divide by summation of f. So shawarar da zan baka kai ɗalibi, ka tabbata duk abin da yake cikin formulan nan ya fito a cikin teburinka. Kaga muna da f ko, amma ba mu da x sam, kuma ba mu da fx. So ka tabbatar da ka saka su ciki. So bari mu fara da x. Teburin nan zai tsawo kuma sai na yi ta goge-goge. Sai ka sa x ɗinka a nan. Menene x? Idan kana son ka samu x, ita ake ce midpoint. Midpoint. Shi midpoint kana samo shi ne ta hanyar, bari buɗe calculator na saboda kusan statistics yana buƙatar nambobi. Sai ka ɗauki wannan da wannan sai ka tara su. Kaga za mu samu 51 a tara da 60 zai mamu 111. Sai ka raba gida biyu daidai. Idan ka raba gida biyu zai baka 55.5. Haka za ka yi ba waɗannan duka domin ka samu x. Sai mu je 61. 61 a tara da 70 zai ba mu 131, a raba gida biyu zai ba mu 65.5. Ina yin na uku za ku ga wani abu ya fito. Na uku shi kuma 71 a tara da 80 sai a raba gida biyu. Mun samu 75.5. Ba ku lura da wani abu ba? Suna ƙaruwa da goma goma. 55, 65, 75, 85 ko? Then 95. Sai ka ja layinka, ka gama da x. So next muna da fx, sai ka buɗe shi mana fx. Me yake buƙata? Ka ɗauki x da f ka yi multiply ɗin sai ka rubuta a nan. So na farko muna da 4 sau 55.5 ko zai ba mu 222. Na biyu takwas ce ko? Sau nawa? 65.5 ya ba mu 524. Sai ka ɗauki na uku, 15 times 75.5 sai ya baka, na buga shi daidai, bari in sake. 15 times 75.5 ya ba da 1,132.5. 1,132.5. Sai mu je na kan tara sau 85.5 sai ya ba mu 769.5. Sai mu je na ƙarshe, huɗu sau 95.5 sai ba da 382.
Madalla. So kun ga duk wayannan abubuwan da muka zana a cikin formula sun fito akan table. So summation me yake nufi? A tara ko? So sai mu zo ƙasan wannan sai mu tara shi. So bari in sa calculator na. Muna da 222, muna da 524, muna da 1132.5, muna da 769.5, sannan muna da 382. Mun samu 3,030 daidai. Su kuma wayannan fa, bari mu tara su. Summation of F, under F su ma sai ka tara su. Kaga muna da huɗu, muna da takwas, muna da 15, muna da tara, sannan muna da huɗu. 40 daidai. Su wayannan su 40 ne. So formulan ka kenan, mean ɗinka zai zama kenan 3,030 a raba 40. So bari mu raba mu gani. 3,030 a raba gida 40 zai ba mu 75.75. Wannan shine mean ɗinka. So mu je na gaba. Na gaya muku mean, median da mode za mu yi. Shi kuma median M yana da formula da ake kira L plus N divide by 2 minus CF divide by F multiply by C. Oh my God. So wannan dole sai kun mai da hankali. Wannan L ɗin tana nufin lower class boundary. Ba mu da lower class boundary a nan. So bari mu ɗauko class boundary. Class boundary. Sai ka cire ɗaya da 0.5 za ka cire nan, sai ka ƙara 0.5 a nan. Duk haka za ka yi. Na farkon ka cire 0.5, na biyun ka ƙara 0.5. Wannan zai zama in mun cire 0.5 zai zama 50.5 kenan ko? To 60.5. Idan ka cire 0.5 nan ka ƙara 0.5 nan. In ka cire 0.5 nan zai zama 60.5 to what? 70.5. Shi yasa na ce allona zai yi wahala ya ɗauka. 70.5 to 80.5. 80.5 to 90.5. 90.5 to 100.5. Wannan shine class boundary. To, kun ga muna da mun sa class boundary. So wannan fa cumulative frequency. Cumulative frequency shi kuma ya za mu samo su? Daga frequency za mu fara, sai mu ɗauki wannan na farkon sai mu ɗora shi a nan. Wannan ka ɗaura sai ka tara shi da na biyu. Kun ga huɗu a tara da takwas zai ba da 12 ko? Sai ka ɗora 12 a nan. Sai ka ɗauki 12 ka tara ta da 15 zai baka 27 ko? 27. Sai ka ɗauki 27 ka tara shi da tara, nawa zai bamu? Idan aka cire uku na aka sa can zai zama 30, sannan akwai shidda sai zama 36. Sannan 36 na a tara shi da huɗu zai zama 40. Idan ka yi daidai wannan number ko da yaushe za ta zo daidai da irin wadda annan. Idan dai har ka yi shi daidai. So wannan shine cumulative frequency. Sannan shi class size za sauƙi idan ka ɗo wannan ka cire wannan, 70 minus 60 zai baka 10, 80 minus 70 zai baka 10, 100 minus 90 zai baka 10, ko kuma ka nan. Shi C ɗin nan shine class size, girman kowane aji kenan, interval ɗin da muka ɗauka. So an samu zai zama lower class boundary of the median class. Menene lower class boundary of the median class? Abin da ya kamata ka fara nema, menene ma shi median class ɗinka? Shi median class ana nemo shi ta hanyar ɗaukar wannan n divide by 2. N divide by 2 shine median class ɗinka. So duk abin da ka samu nan sai ka ɗauki lower class boundary na wannan class ɗin. N ɗinmu kun san 40 ce aiko duka ɗaliban da suke wannan ajin. So idan ka ɗauki 40 ka raba gida biyu zai baka 20. Kenan position ɗinmu 20 ne. Sai ka zo wajen cumulative frequency ɗinka, ka ga amfanin shi na farko kenan. Sai ka nemo ina ne 20 take under cumulative frequency. Wannan huɗu ce bata kai 20 ba, wannan 12 ce bata kai 20 ba. 27 ta fi 20. So kenan 20 nan ne tana nan cikin nan. So wannan gidan shine median class ɗinka.
Amma muna neman lower class boundary na wannan class. Kun ga ai ga inda class boundary yake. Lower shine menene? 70.5 plus. Mun san n divide by 2, ai mun samo shi nan a matsayin 20 ko? Minus. CF ɗin nan tana nufin cumulative frequency na class ɗin kafin wannan class ɗin. Idan ga wannan class ɗin da muke magana a kai ko? So ga class ɗin da kafin wannan. So cumulative frequency na wannan class kafin class ɗin da kake magana a kai, shi za ka ɗauko 12 kenan. Sai ka ɗauko 12 ɗinka. F ɗin kuma tana nufin frequency na wannan class ɗin. Wannan class ɗin ina frequency ɗin shi? 15 ne. Sai ka raba 15. Multiply by C, C mun gano 10 ne aiko daga nan. Duk wata number da ka ɗauka nan ka cire wadda kafinta, 70 minus 10 zai baka 10, kuma dukansu 10 10 za su baka, shine class size. So wannan shi za ka yi simplifying ka samu final answer ɗinka. So bari in yi wani abu. 20 minus 12 ya bani 8. 8 zan raba ta gida 15. Wannan 15 ɗin ya bani 0.5333, sai in times 10, sai in times 10 ya bani 5.333, sai in tara da wannan banda wuri da duk na nuna muku step step, plus 70.5 ya bani 75.83. 75.83. Wannan shine what? Median. Median kuma idan kuka lura ga marks ɗin muna ai yana very close ga wayannan marks ɗin, very close, kun gani, 75.5. So wannan kenan mean, median. So ya za mu nemo mode? So bari in share mean sai in nuna muku yadda za a nemo mode. Shi kuma mode yana da formula da ake kira L plus delta 1 divided by delta 1 plus delta 2 multiplied by C. Menene delta 1? Ko kuma bari mu fara da L. L ɗinka yana nufin lower class boundary of the modal class. Menene modal class? Shi modal class class ne wanda frequency shi ya fi na kowane girma. Sai ka zo ƙarƙashin frequency ka sai ka nemi wane ne frequency ya fi kowane girma. 15. Oh, kenan da mode ɗinmu da median ɗinmu duk suna da class ɗaya. Ba koyaushe ake samun wannan ba. So lower class boundary of the modal class gashi nan 70.5 plus menene delta 1? Sai ka ɗauki frequency na modal class minus frequency na class ɗin da kafin modal class. Kaga frequency of modal class 15 ne ko? Minus frequency kafin modal class 8 ne. Sai ka yi dividing. Frequency wannan da wannan ai iri ɗaya ne ko? Sai zama 15 minus 8. 15 minus 8 plus. Shi kuma delta 2 yana nufin frequency na modal class minus frequency after modal class. Sai zama 15 minus 9. Class size mun riga mun san 10 ne, C kenan. So wannan shi za mu yi simplifying. Wannan allon na ya yi ƙarami da yawa. Amma abin da za ka yi shine ka ce menene 15 minus 8 wanda zai baka 7 ko? Bari in kama ina gogewa. 15 minus 8 zai baka 7. Amma ga step na ƙasa za ka yi. Shi ma nan 15 minus 8 zai baka 7. 15 minus 9 zai bada 6 ko? Wannan zai zama 6. And wannan da wannan in an ka tara su zai bada nawa? 13 ko? Kenan ƙasan nan zai koma 13 in ka tara su. Shi ma wani step ne mai zaman kanshi. Sai ka ɗauki calculator, kana iya buga wannan times wannan sai ya bada 70, ko kuma ka yi dividing kamin ka yi multiplying. To amma ni bari in dividing, sai ya zama 7 divide by 13, ko me na samu sai in times 10, ko me na samu sai in tara da 70.5. 70.5 shi zai bada 75.88. 75.88. Wannan shine mode. Kun ga mun samu mean, mun samu median, mun samu mode. Abin da ya rage mu yi shine variance da standard deviation ko? So bari in goge wa'annan gaba ɗaya. Tuna ai kuna iya reversing video domin ku ga abin da ba ku gani ba.
To shi variance, da ka iya samun variance, ka iya samun standard deviation. Shi variance ga alamar shi nan. Wannan shine in shi. Is equal to summation of f of x minus x bar squared divide by summation of f. So idan kun lura, menene mean ɗinmu? Wallahi na manta, amma zan sake nemo shi saboda za mu yi amfani da mean. Wannan x bar ɗin mean take nufi. So bari in zo na in rubuta mean ɗinmu, kada mu manta da ita. Bari in rubuta x bar nan, x bar. Kun san mun samo shi by dividing wannan da wannan ko? So na calculator, 30 30 divide by 40. Bari in rubuta shi nan 75.75. So ba mu da buƙata da cumulative frequency. Ba mu da buƙata da cumulative frequency, kuma ba mu da buƙata da class boundary. Amma idan kana da space kawai ka basu sai ka karkare. So bari in zo in gani ma ina da space sai in karkare. Menene a ba mu da? X minus x bar kawai ne za mu nemo da x bar, x minus x bar square. Ba mu da wurin sa su. So let me remove this. So table biyu za ka ƙara yanzu, ko uku ma, uku. Guda uku za ka ƙara. Za ka samu x minus x bar, za ka samu x minus x bar squared, kuma za ka samu f of x minus x bar squared. So duk layi ɗaɗɗaya zan kama yanzu. Bari yi haka da zan gansu. Ok, duk gasu nan na gansu yanzu. So menene x minus x bar? Sai ka ɗauki, oh my, ok, muna da x ban goge ba. So x ɗin nan ita za ka ɗauka sai ka yi minusin x bar, and x bar na sake goge shi. Ok, 70, bari rubuta shi nan. 75.75 shi ne mean ɗinmu, shi ne x bar. So x minus x bar, sai ka ɗauki wannan number 55.5, ita ce ta farko, sai ka cire x bar wanda 75.75 ne. Za ka samu minus 20.25, minus 20.25 ko? Abin da ka samu kenan. Sai ka yi square, yana nufin ka ɗauki number nan ka yi times da kanta, sai ka rubuta shi anan. Sai zama minus 20.25 times minus 20.25 ya ba mu 410. 410 point nawa? Point 06. Sai kai multiplying ɗin shi by frequency kuma, which is 4 times 4, sai ba da 1640.25. Mun gama da na farko. Haka za ka yi su duka. Ka sake ɗauka x wanda an na biyu, 65.5 minus x bar wanda 75.75 ne ko? Sai ba da minus 10.25. Sai kai multiplying by minus 10.25 ko? Shi wannan times kan shi, wannan za ka ɗauka ko ka sa shi ga calculator sai ka buga square, zai baka 105.06. Sai ka ɗauke shi sai ka yi multiplying da frequency ɗin shi 8 kenan, sai ba da 840.5. Sai ka je na uku, 75.5 minus mean wanda 75.75 ne, ya ba da negative 0.25. Sai kai times da kanshi, negative 0.25 times negative 0.25 zai ba da 0.063, 0.063. Sai kai multiply by the frequency, Frequency ɗin shi is 15. Sai baka 0.94 in two decimal places. Sai 85.5, 85.5 minus 75.75 zai bada 9.75. Sai ka ɗauki number nan, sai ka yi squaring, ka rubuta ta a nan, times 9.75 zai baka 95.06. Sai ka yi multiplying the frequency. Frequency ɗinmu 9 ne ko? Sai baka 855.56. Sai mu je ga na ƙarshe, wanda shi kuma 95.5, that is x, 95.5 minus mean 75.75, shi ya bani 19.75. Sai kai square root ɗin shi, sai baka 390.06. Sai kai multiply by the frequency, which is 4, sai baka 1560 point what? 25. So mun karkare da wannan. Summation yana nufin mu tara wannan gaba ɗaya. Shi ne yana summation ɗin. So bari mu tara mu gani me zai bamu. Daga sama, 1640.25 plus 840.5 plus 0.94 plus 855.56 plus 1560.25, abin da ya bani 4897.5. Abin da na samu kenan. Kenan the whole wannan abin da ke sama, ga abin da zai bamu. Sai ka ce wannan is equal to 4897.5 divide by menene? Summation of f, wanda 40 ne. Idan ka ɗauki wannan kan raba shi gida 40, zai ba mu 122.44. 122.44. Wannan shine variance. So shi kuma standard deviation fa? Standard deviation ga alamar shi, bai da power of 2. Kawai ka ɗauki square root of variance. Duk abin da ka samu nan, 122.44, duk abin da variance ɗinka ya baka, square root ɗin shi zai baka standard deviation. So bari mu ɗauki square root of 122.44, ya ba mu 11.07. 11.07. So mun samu mean, mun samu median, mun samu mode, mun samu variance, mun samu standard deviation. Shi standard deviation square root of variance ne. So kada ka wahal da kanka akan standard deviation. Duk lokacin da question ya ce ka samu standard deviation, dole ma sai ka samu variance. So ka je kawai ka samu variance, duk abin da ka samu sai ka ɗauki square root ɗin shi, shi zai baka standard deviation. Ma'assalam.